Yau labarin Annabi Yunus za ki ba mu kamar yadda kika yi alƙawari.
Eh, yau za mu je da ya tafi ya bar mutanensa saboda sun ƙi bin Allah.
Yara, labarin Annabi Yunus labari ne mai cike da darasi, wanda ya haɗa da haƙuri, tawakkali da tuba. Annabi Yunus ya kasance annabi da aka aiko zuwa birnin Nineveh, ƙasar Iraki a yanzu. Allah ya girmama shi matuƙa har ya saukar da cikakkiyar sura a cikin Alƙur'ani mai ɗauke da sunansa, wato Suratul Yunus. Mutanen Annabi Yunus alaihi salam mutane ne masu ƙarfi da yawan arziki, amma zuciyoyinsu cike suke da girman kai da taurin zuciya. Sun bar bautar Allah guda ɗaya da kakanninsu suka bi, suka rungumi bautar gumaka, suna masu bijirewa gaskiya. Allah ya aiko Annabi Yunus alaihi salam gare su da saƙo na tauhidi. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ci gaba da kiransu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Amma suka ƙi, suka raina saƙon Annabi Yunus, suka mai da shi abin izgili. Annabi Yunus ya gargaɗe su da azabar Allah, ya tunatar da su da abin da ya faru da al'ummomin da suka gabata, waɗanda suka ƙaryata annabawansu. Ya kira su da su tuba kafin lokaci ya ƙure, amma suka ƙi sauraro. A haka ya ɗauki tsawon lokaci yana musu wa'azi, amma ko a jikinsu. Da Annabi Yunus ya ga sun kangare, ba za su yi imani ba, kuma ya san lallai azabar Allah tana nan tafe, sai kawai ya haɗa kayansa ya fita daga garin. Kun ga Annabi Yunus bai jira Allah ya ba shi umarnin ya fita ba. Yana tafiya, hadari mai duhu ya fara lulluɓe sararin samaniya. A wannan lokaci ne mutanen Nineveh suka fahimta ba kamar sauran al'umma ba. Sai suka tsaya, suka yi tunani, suka ce, "Wannan ba hadarin da zai ba mu ruwa ba ne, wannan azabar Allah ce." Hankalinsu ya tashi, nan take mazansu da matansu, yara da tsofaffi, duk suka koma ga Allah, suka riƙa roƙon Allah da ya janye azabar nan. Suka tuba da zuciya ɗaya, suna ta roƙon gafara. Sai Allah cikin rahamarsa mara iyaka ya karɓi tubansu. Su ne kaɗai al'umma a tarihin ɗan Adam da aka ɗage musu azaba bayan ta riga ta fara saukowa. Wannan ya nuna cewa Allah baya gaggauta halakar da al'umma har sai ya ba su dama ko za su tuba. Ta ɓangaren Annabi Yunus kuwa, bai san abin da ya faru ba bayan ya bar garin. Haka ya ci gaba da tafiya har ya iso gaɓar ruwa. Ya shiga wani jirgin ruwa domin barin ƙasar gaba ɗaya. Sai kuwa hadarin nan ya bar garin Nineveh ya biyo shi zuwa teku. Guguwa mai tsanani ta taso, igiyar ruwa ta yamutso, jirgin ya kusa kifewa. Hankalin fasinjoji ya tashi, sai suka ce, "Lallai akwai mai laifi a cikinmu. Akwai wanda ya saɓa wa Allah, ya yo wannan tafiyar ba da izinin Ubangidansa ba." Sai suka ji tsoron kar su halaka gaba ɗaya. Sai suka gudanar da ƙuri'a har sau uku, amma duk lokacin da aka yi, sai ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus. Tun a lokacin Annabi Yunus ya gane abin da Allah yake nufi da hakan, don haka sai ya sallama, suka kuwa jefa annabin Allah cikin teku. A nan ne Allah ya nuna masa ikonsa, domin kuwa ya turo da wani babban kifi ya zo ya haɗiye shi, amma Allah ya hana kifin da ya cutar da annabinsa. Ku mu yi tunani irin halin da Annabi Yunus ya shiga, ga duhun dare, ga duhun teku, ga kuma duhun cikin kifi. A cikin wannan yanayi, Annabi Yunus ya gane kuskurensa, bai zargi kowa ba, bai nemi ceto kai tsaye ba, sai dai ya koma ga Allah gaba ɗaya, ya kira shi da kalmomi masu girma inda ya riƙa cewa, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wato yana nufin babu abun bautawa da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata a gare ka. Lallai ni na kasance daga cikin masu zalunci. Haka Annabi Yunus ya riƙa kiran Allah a cikin kifi ba adadi na tsawon kwanakin da ya yi, har Allah ya karɓi tubansa. Sai Allah ya umarci kifin nan da ya fito gaɓar ruwa ya amayar da Annabi Yunus alaihi salam. Ko da Annabi Yunus ya fito, sai ya kasance jikinsa ya yi rauni, fatar shi ta yi ƙuna saboda zafin cikin kifi da kuma tsananin duhu. Sai Allah cikin ikonsa ya tsiro da wata shuka wanda Annabi Yunus ya ci daga 'ya'yanta. Daga nan ya samu ƙarfi da kuzari har ya samu ya murmure. Da Annabi Yunus ya koma garin Niniva wajen mutanensa, sai ya ga abin mamaki, duk sun zama masu imani, suna cike da zukata masu tuba. Al'umma ta sauya gaba ɗaya. Mutanen da yake tunanin sun ɓace, sai ya ga sun koma ga Allah. Su ma mutanen suna ganinsa suka fara murna, suna cewa, ina ka shige, muna ta neman ka, mun tuba, mun bi Allah, mun bar bautar gumaka. Daga nan suka ba shi labarin abin da ya faru, ya ji daɗi sannan ya gode wa Allah. Allah ya zaɓi Annabi Yunus alaihi salam ya ɗaukaka shi cikin salihai. Kuskurensa ya kai shi ga ɗaukaka, shi ne annabin da zai zo ranar alƙiyama da mutanensa duk masu imani. Wannan duk ya samu ne saboda ƙarfin tuba, tuba kuma na gaskiya. Allah ya ƙara wa Annabi Yunus aminci. Yara, kun ga yadda Annabi Yunus alaihi salam ya koma ga Allah a cikin mafi tsananin yanayi a rayuwarsa ta hanyar addu'a da tuba ga Allah. Allah ya cece shi daga duhun cikin kifi. Su ma mutanensa da suka tuba a daidai lokacin da azaba za ta sauko, sai Allah ya karɓi tubansu.
Lallai kam a kowane irin yanayi Allah yana amsa addu'a.
Ƙwarai kuwa Maryam, kuma ku tuna yara, kowane annabi yana da abin da ya roƙa a wajen Allah. Kun ga Annabi Sulaiman alaihi salam mulki ya roƙa, mulkin da ba a taɓa bawa wani irinsa ba, kuma Allah ya bashi.
‘Yar kurciya ya haɗa annabta da mulki kenan?
Ƙwarai kuwa, babu abin da ya gagari Allah. Insha Allahu, gobe za ku ji labarin Annabi Sulaiman alaihi salam da Sarauniya Bilqis.
Mun gode ‘yar kurciya, Allah ya kai mu gobe.
Ku mana sharing, ku danna mana subscribe da like domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.